Yaro ka wuce, ka mutu yaro ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da Rabe Bahagon Ebola, ɗan dambe na ɓangaren wato kudu. Kuma idan masu kallon mu suna bibiyan mu, ranar Ladi da ta gabata wanda ya daidai 17 ga watan 12, an ji sanarwa na ajo ko mu ce biki wanda za a yi wa Rabe Bahagon Ebola a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi wanda ya daidai da 25 ga watan nan na 12 shekara ta 2023. To za mu tsunduma cikin wannan shiri. Rabe Bahagon Ebola, barkanka da shigowa wannan zaure.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi a koda yaushe kamar yadda kuka mana na faɗin duniya baki ɗaya, ba za mu ce na Najeriya.
Rabe, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri bara mu ce akwai bikinka ranar Ladin nan wanda ya daidai da 25 ga watan nan na 12 shekara ta 2023.
Insha Allah.
Duk da cewa dai mun ji su kudawa, ko da ke bara mu ci musu albasa ba dai ka bara in muka tsunduma cikin shirin nan na san mutane za mu ji irin albishir da su kudawa suka yi wa Rabe kafin mu tsunduma cikin muka tsunduma cikin wannan shiri. Rabe, da me ka zo wannan zaure?
Eh to, ina mai farin cikin sanar da masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan mai zuwa a 25 ga watan 12, ina da ajo a nan Maraban Nyanya, kuma ina gayyatan kowa da kowa, kudu da arewa da guramaɗa, ni kowa nawa ne na mutu, ina gayyatan kowa da kowa gurin wannan bikin. Dan insha Allahu ba zan ce ba za a yi damben da ba a taɓa yi ba, amma in Allah ya yarda duk wanda ya zo zai ganin mu idan shi insha Allahu, saboda akwai 'yan dambe akan hanya daban-daban da kudu da arewa da guramaɗa, duka na gayyaci kowa da kowa.
Akwai irin su 'yar mage, irin su ɗan alamba ta isakka, irin su bagon 'yan sanda, irin su Garkuwan Dutse da dai sauran manya-manyan 'yan damben da kuka sani a wannan rana ta Ladi, ranar bikin wato ajo na Rabe Bahagon Ebola kenan.
Garkuwan Dutse.
To Rabe Bahagon Ebola, na san kana da masu gidaje irin su, bara mu fara da uba a kudawa gaba ɗaya, shine Alhaji Tanko daraktan magina. Mu zo kan irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Sarki Ɗan Isa da dai sauran manya-manyan irin su wato shi Dallatan Kudawa da sauransu dai manya-manyan kudawa dai wasu dai mun za mu iya ambata su, wasu kuma ba za mu iya ambata su, wasu da abin da yawa.
Ƙwararru na Najeriya. Wasu ba Da yawa.
Me za ka kira, wani kira za ka yi musu?
To, na farko dai ni haƙuri ma zan ba da, saboda na tabbatar da na yi ma manyan kudawa laifi, musamman ma ciyama. To babu abin da zan ce sai dai in ce a yi haƙuri dan Allah dan Annabi dan alfarman fiyayyen halitta. Ciyaman, na san na yi ba daidai ba, kuma dan Allah dan Annabi ina mai neman afuwa. Na san kudawa da dama wasu na ɓata musu rai, amma dan Allah dan Annabi su yi haƙuri. Sakamakon maganganu ne, ni inda aka faɗa min daban, inda aka faɗa musu daban, kuma Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Kuma ina taya duk wani bakudan Najeriya farin ciki da nasara da muka samu akan wasan. Ina farin ciki sosai sosai, kuma yaron Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe abin da ya samu, Allah Ubangiji ya sa abin da zai amfani iyayensa ne da shi kanshi. Sannan ina ƙara ba da haƙuri dan Allah dan Annabi, na san kudawa akwai inda tabbas na ɓata musu rai, dan Allah dan Annabi, musamman ma ciyama, dan Allah dan Annabi dan fiyayyen halitta a yi haƙuri a yafe min dan Allah dan Annabi.
To, Alhaji Tanko daraktan magina, kai uba ne kamar yadda kowa ya sani, kuma kai mai yafiya ne kuma mai haƙuri ne. Irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin Sarki Ɗan Isa da dai sauran duka manya-manyan kudawa. To Rabe, na san akwai bikin kaɗin nan, kuma a wannan bikin naka muna ta jin cewa akwai kyauta ma ta mota da ake tunanin za a yi maka a wannan biki naka.
Insha Allah.
To na san akwai irin su Alhaji Wase Soja wanda suke su ne shugabannin nan jihar Nasarawa da dai sauran wasu wanda suke a nan jihar Nasarawa.
Nasarawa.
Da cewa mun ɗan sha'afa mu ambaci shi sarki wannan shi Alhaji Wase ba, ba wai mun manta da shi ba ne.
Alhaji Wasai, kasan za mu iya cewa kai ne uba a nan Maraba, a nan jihar Nasarawa gaba ɗaya. Wani kira za ka yi masa na musamman?
To shi ai Oga Wase uba ne, tunda duk wanda yake shigowa gidan damben nan ya sani shi kowa nashi ne, kudu da arewa da gurama. Dan ya tashi yin abu kowa yana yi ma, kuma daidai gwargwado gaskiya yana kyautata mana. Kusan ma in ce shi yake ƙara zama da duk wani wanda ka gan shi a garin nan, shi yake ƙara mai ƙwarin gwiwan zama a garin nan sosai sosai. To ina mai fatan alkhairi a koda yaushe, na tabbatar da kuma insha Allah yana rana, yana gidan a wannan rana. Sannan ina son da wannan damar in ɗan miƙa ta'aziyya na zuwa ga shi ciyaman ɗinmu Alhaji Tanko Darakta na rashin da aka yi mishi, sannan da ciyaman na Guramaɗa wanda aka mishi rashi yau nan, duk ina miƙa ta'aziyya. Allah Ubangiji ya jiƙan musulmi, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa hutu ce, Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Ina miƙa ta'aziyya na gare su.
To kamar yadda muke amfani da wannan dama a wannan tattauna tamu, Alhaji Yahaya Kash Ankari, uba ga Gurmaɗa kuma shugaba, muna miƙa maka ta'aziyya da kuma duk Gurmaɗa da ke faɗin duniyan nan na babban rashi da aka yi wa shi Alhaji Yahaya Kash Ankari, wanda babban ɗansa wanda yake ɗan sanda ne, ya kai wato ya kai matsayi na ɗan sanda, kuma ɗan sandan ma ba ƙarami ba. Allah ya masa rasuwa sanadiyan haɗarin mota. To muna ba wa Gurmaɗa haƙuri na duk duniya, Allah ya gafarta masa kuma Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Ya sa mutuwa hutu ce.
Shi kuma uba ga Kudawa Alhaji Tanko, kai ma da cewa ban ma ji na Alhaji Tankon ba, yanzu nake ji.
Matan ƙanin shi ne ta rasu. Matan ƙanin shi ne ta rasu.
To Allah subhanahu wataala shi ma ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah subhanahu wataala ya bashi haƙurin Kudawa gaba ɗaya, Allah ya ba mu haƙuri, ya ba da haƙurin wannan rashi da aka kuma Gurmaɗa Allah ya ba da wannan haƙuri na wannan rashi, Allah ya sa aljanna ce makomar wannan yaro.
Makoma.
To kafin mu tsunduma, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Rabi, na san ranar wannan biki kana ganin wani damba da wani damba kuka shirya?
A dambe suna da yawa. Na farko dai insha Allah akwai damben Ramadan da ƴan magi. Insha Allah dukansu za su zo gidan nan. Sannan akwai damben Ali Ƙanin Bello da Garkuwan Dutse. An daɗe ba a yi shi a Maraba ba, shi ma za a yi shi insha Allah.
An daɗe ba a yi shi ba, gaskiya ne.
Sai damben Ilela Garkuwan Mai Caji da Bahagon Alkawoji. Wannan shi ma za a yi shi a cikin gidan nan. Sai damben sha aike da shi da Garkuwan Dunan Bata Jimu ba, shi ma za a yi shi a cikin gidan nan.
Haka ne.
Damben Boloko da Garkuwan Autan Ɗan Bunza. Dambe dai da yawa suna nan. Na ce zan lissafo masu gaskiya dambe ne wanda sai dai an tashi, babu ma lokacin da za a ce za a tashi.
Suna nan wanda aka ce za a lissafa za a
Ka san in dambe ya daɗi sai a wuce ma lokacin da ba a tunani ba insha Allah.
Haka ne. To na san masu kallon mu da sauraron mu, shi ajo wanda bai zo ba ma in aljihunsa ya zo to kamar ya zo ne. In kana nesa, wanda suke ƙasashen duniya na san sun san hanyar da suke turo wa Rabe saƙonsu. To ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya turo wa Rabe biki, wanda ko baka zo kana waje in ka turo saƙonka to kamar ka zo ne. To ka ƙofa dai a buɗe take, na san wasu sun san nan ko za mu sake maimaita namba ɗin ne. To za mu iya sake maimaita namba ɗin, Rabe, sai ka maimaita masu kallo nambar waya.
To namba na dai wanda nake in dai mutum ya kira ni zai same ni insha Allah. Kuma ka kira baka same ni ba kan magana ta WhatsApp insha Allah za ka same ni 070 15898910 08 070 15898910. Insha Allah in ka kira ni za ka same ni. In ma baka same ni ba insha Allah ka mun magana a WhatsApp zan ma magana. Ko da miss call ɗinka na zo na gani insha Allah zan biyo.
To masu kallon mu, wannan gayyata ce ta musamman ga Rabe Bahagon Ebola na bikinsa da za a yi ranar Ladi, kuma rana ce za mu iya cewa ita ce ƙwallin ƙwal, kusan za mu iya cewa an kai kusan shekara Rabe bai samu irin wannan rana ba a wannan lokaci wanda za a ce an karrama ka, to shekara ma ɗaya kenan.
Shekara ɗaya ma kenan.
To wannan biki ne na musamman wanda za mu iya cewa za a yi wa Rabe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma muna gayyatar kowanne Bakude da Bajamus da Gurmaɗa.
Jamus da Gurmaɗa dukansu.
Kowa dai ya san cewa Rabe kowa nasa ne, kuma yana girmama kowa, yana mutunta kowa. Masu kallon mu, ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya taimaka Rabe ranar wannan biki, da kuma in ma baka zo ba dai kamar yadda na faɗa, in aljihunka ya zo to kamar ka zo ne. To Rabe, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe shi dai ƙara haƙuri ne zan ƙara ba ma kudawan saboda na dai san na yi laifi, na ɗauka kuma tabbas na yi laifi. To don Allah don Annabi dai a yafe mun. A yafe mun don Allah don Annabi, na tabbatar da ban taɓa yi ba kuma dai na riga na yi, tunda na riga na yi don Allah don Annabi A yi haƙuri ciyaman, a yafe min. Insha Allahu bi jahi Rasulullahi hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Dan alfarman fiyayyen halitta, a yi haƙuri a yafe min. Kuma ina ba ma duk wani bakude wanda na ɓata ma rai akan wannan lamari da ya faru, ina ba shi haƙuri. Ina Allah ya huce zuciyan kowa da kowa.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Rabe Bahagon Ebola. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, ko ranar ajan ko kuma kafin ajan dai, in wani abu ya ƙara tasowa, za mu ƙara neman Rabe a wannan zaure namu na mu tattauna domin ƙara ji daga gare shi. Masu kallo, kamar yadda muka muku, ƙofa buɗe take ga masu tan taimaka Rabe ranar wannan ajo. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallo, mu ne muku godiya da damar da kuke ba mu a kallon mu a kowane lokaci a wannan tashoshi namu na YouTube. Na farko akwai tashar mu ta Damben Mazaje TV, da kuma 'yar autar wannan tasha ita ce Matatar Gaskiya. Masu neman mu kuma a Facebook shi ma za ku iya lalaban mu a Matatar Gaskiya, ko kuma masu neman mu a TikTok mai suna Aliyu Muhammad. Sai masu neman mu a Instagram, shi ma za ku nemi mu a Matatar Gaskiya, da dai sauran kafafe na sadarwa. In Allah dan kuka nemi mu, za ku samu duk irin tattaunawar nan tamu da dambe da sauransu. Masu kallo, sai mun
Kai, ayaka ta doki, ayaka ta doki, taho.